Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. Tuni annurin fuskar Sadiq ya ɗauke, gabansa ya yi mummunar faɗuwa. Yanzu maganar nan har ta je wajen Alhaji, ya faɗa a zuciyarsa. Murmushi wanda bai kai zuciyarsa ba ya ce, insha Allahu za su ji, surukarka ita ma za ta ji. Tashi ya yi jiki babu ƙwari ya bar ɗakin. Ɗaki Ammi ya nufa ya ɗauko jakarsa, ya yi ma Ammi sallama. Bai tsaya a ko'ina ba sai a tasha. Kaduna direct ya nufa, murna fal cikin ransa. Zai ma su Inna albishir. Yana isa gida bakinsa ya kasa rufuwa, murna sosai yake. Tunda Inna da Hibba suka gan shi a haka suka tabbatar da yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Inna ta ce, maraba lale marhaban, ga dukkan alamu yau kana cikin farin ciki mara misaltuwa. Ajiye jakarsa ya ce, wash, wallahi Inna na gaji sosai. Ai ko kin canka Ammi, domin kuwa albishir na zo na yi ma Baba da ke. Don haka ki jira har sai Baba ya dawo. Sallamar Baba ne ya katse musu hirarsu, Inna ta ce alhamdulillah, ga shi ya dawo, bare a ja min aji kafin a faɗa min. Dariya Sadiq ya ce haba dai, ni na isa innata. Baba goro ne a bakinsa ya ce to ga ni na zo, me ake tattaunawa? Tabarma Hibba ta je ta ɗauko don gani ta yi ba su da niyyar zama. Shimfiɗawa ta yi sannan kowa ya zauna. Sauraron Sadiq kowa yake, Sadiq kallon Baba ya ce Baba, dama na so in saya muku gida a Abuja, ko da a bayan gari ne, in har da mutane kuma babu tsadar rayuwa a can. Kwatsam, na samu maigidana nake shaida masa duk abin da ya faru tsakanin Sadiq da Alhaji Aliyu Matawalle. Sai da ya faɗa musu ya ɗaura da cewa, yanzu in taƙaice muku zance ya ba mu gida a unguwar da yake. Ya ce kafin na dawo insha Allahu za a gyara mana ko'ina. Wallahi Baba ban taɓa sanin akwai irin waɗannan mutanen ba a duniyarmu. Baba godiya ya yi ta miƙa wa Allah ya ɗaura da cewa sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ni yaya zan yi da sana'ata duk da ba wata sana'ar zo ka gani ba ce. Kuma wannan gidan ya za mu yi da shi, ni ba 'yan uwa nake da su a nan ba. Bare na ce su zo su zauna, yanzu mece ce mafita? Ajiyar zuciya Sadiq ya ce abin da ka faɗa Baba gaskiya ne, sai dai batun sana'arka insha Allahu zan yi ƙoƙarin nema maka a can da yardar Allah. Gida kuma Baba ka ba da shi haya mana, idan muka ga zaman can ya fi ba sai ka siyar da gidan ba ka ja jari. Shiru Baba ya ce bari sai na yi tunani tukunna. Inna carab tai ta ce malam wani tunani za ka yi fi sabilillahi? Kai da kanka kwanaki kake cewa garin nan ya ishe ka, mahaifarka za ka koma. Ga gida Allah ya ba mu a sama a cikin garin Abuja kuma za ka ce za ka yi tunani. Shawarar da Saddiƙu ya baka ita ce mafita. Ka ga mun koma kusa da danginmu mu ma. Hibba gyaɗa kanta tai ta ce haka ne wallahi Inna. Sadiq kallon ta ya ce tashi ki ba mu gu. Ba musu Hibba ta tashi ta shiga ɗaki ta zauna a ƙofar ɗakin ta ciki. A haka suka tsaida maganar komawarsu Abuja. Sosai Inna ta yi farin ciki za ta koma kusa da 'yan uwanta. Haka zalika Sadiq zai rinƙa ganin su ko da yaushe. Baba ya ji daɗi shi ma ko ba komai zai koma gida. Sosai Inna take ɗibar kayan da za su yi amfani da su. Duk da Sadiq ya shaida musu komai za a zuba a gidan da za su koma, shi ya sa ba su ɗibi karikici ba. Inna sai shiga gidajen maƙota take tana musu sallama. Haka Hibba duk wasu ƙawayenta da abokananta waɗanda suka yi ƙuruciya tare. Har gidan su ƙawarta Anisa sai da ta je ta yi ma mamanta sallama. Har da Irfan M. Sosai Anisa ta ji ba daɗi. Duk da sun daɗe da rabuwa kasancewar makaranta ce ta haɗa su. Haka Baba, Inna, Sadiq da kuma Hibba suka kama hanya sai garin Abuja. Gidan da Alhaji Aliyu Matawalle ya ba su. A nan suka sauka, gida ne na alfarma sosai gidan ya yi kyau. Ashraf da matarsa da 'ya'yansa sun zo don tarbar su. Haka Ammi da Zainab su ma sun zo sai uban gayya Affan. Hajiya Marka kuwa bata san wainar da ake toyawa ba. Don a planning ɗin da suke haɗawa Sadiq kawai take tunkara. Sosai Inna ta yaba da halin girma irin na su Ammi, komai an ajiye musu wanda za su neme shi. Affan kuwa zan iya ce muku ya fi kowa farin ciki da wannan al'amarin. Zai rinƙa ganin Hibba duk lokacin da yake so. Har dare Ammi da Zainab suna gidan sannan suka kama hanyarsu ta zuwa gida.
Sadiq kuwa duk wasu kayan shi yake faman harhaɗawa don komawa gidansu kafin jibi. Baba da Inna sun shirya tsaf don zuwa yi wa Alhaji Aliyu Matawalle godiya. Affan ne ya zo ya ɗauke su a motarsa duk da ba su da nisa. Yayin da Cizgi da Hajiya Marka suka nufi fat ɗin Hajiya Ruƙayya don zuwa ɗakin Sadiq. Hon Affan ya yi, mai gadi ya zo ya buɗe musu. Inna da Baba kasa rufe bakinsu suka yi don ganin girman gidan. Yayin da Cizgi ya zaro wuƙa yana nuna wa Sadiq akan ya zo ya bar gidan. Ammi sai faman roƙon Hajiya Marka take tana faman yi mata magiya. Amma ta yi kunnen uwar shegu da ita. Babu inda Affan ya nufa da su Inna sai fat ɗin Hajiya Ruƙayya. Jin hayaniyar da ake yi ne suka ƙara kutsa kansu cikin ɗakin. Sadiq kallon Hajiya Marka ya yi da Cizgi, murmushi ya ce, Hajiya, me ya yi zafi da za a zo a nuna ni da wuƙa don na bar miki gida sai ka ce wanda ya yi sata? Insha Allahu yau zan bar miki gidanki kamar yadda kika buƙata. Cizgi cikin muryar 'yan maye ya ce, yaro ka ce kana son lafiyarka. Affan cikin ɓacin rai ya ce ma Hajiya Marka, haba Hajiya, me ya yi miki da za ki mai wannan korar karen sai ka ce wanda ya yi miki sata? Hajiya Marka mulmula mai ashar ta yi ta ce, na kore shi ɗin, gidan ubansa ne ko na uwarsa? Tambayar ka nake yi. Baba cikin ɓacin rai ya zo wajen Sadiq ya ce, dama wannan cin mutuncin kake fuskanta amma baka taɓa faɗa min ba. To yau ka sani, Kaduna za mu koma. Juyawar da zai yi suka yi ido huɗu da Cizgi, tuni Baba ya saki Sadiq. Cikin zafin nama ya cakumi kwalar Cizgi ya ce, alhamdulillah, yau addu'ar da muke yi ta karɓu. Sadiq ka zo, yau insha Allahu za ka san su wane ne iyayenka. Yau da yardar Allah za ka san danginka. Ka ga wannan algungumin shi ne ya yar da kai na tsince ka. Ka riƙe min shi da kyau, yau sai ya faɗa mana su wane ne iyayenka, kuma kotu sai ta raba mu da shi. Tuni cikin Hajiya Marka ya ruɗe, gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Tsoro da fargabar abin da zai je ya dawo ya dirar mata. Ammi, Zainab, Ashraf, Affan da sauran mutanen ɗakin aka fara kallon kallo. Alhaji Aliyu Matawalle, Hajiya Marka, Hajiya Ruƙayya, Cizgi, Baba, Inna da duk wani ɗan gidan sun halarta a babban falon gidan, yayin da cikin Hajiya Marka ya gama ruɗewa. Idanunta sun yi zuru-zuru, kana ganinta za ka tabbatar da ba ta da gaskiya. Cizgi kuwa ko a jikinsa, ya wani hakince ya sa ƙafa ɗaya kan ɗaya. Abin ya ba mutane mamaki musamman ma Baba. Falon ji kake yi tsit babu alamar mutane a cikinsa. Yayin da Hajiya Marka take ta son su haɗa ido da Cizgi amma ya yi kunnen uwar shegu da ita. Ammi girgiza kai ta yi ta ce bai faɗi komai ba, ya ce dai ko zai faɗa to sai ya ganka zai faɗa mana komi domin ya ce wannan labarin yana da alaƙa da kai. Baba hararar Cizgi kawai yake ya ce sai ka faɗa mana tunda tun ɗazun ake jiran ka yi magana. Gyara zama Cizgi ya yi, a zahirin gaskiya wannan yaron ɗanka ne kai da Hajiya Ruƙayya. Gaban Hajiya Marka ne ya tsananta faɗuwa, cikinta ya murɗa, jikinta ya fara rawa. Dama ta san Cizgi ƙarya ya yi mata da ya ce mata ya kashe Ahmad. Ba Baba ba, hatta Alhaji sai da ya tsaya yana kallon Cizgi don a tunaninsa ko yana cikin maye ne. Ammi kuma tun da aka faɗa ta yi hamdala domin kuwa jikinta ya daɗe da bata Sadiq kamar ɗanta, sai dai ba ta da hujjar haka. Ko tantama babu Sadiq ɗanta ne wanda ta haifa a cikinta. Kafe shi ta yi da idanunta yayin da suka kawo ruwa alamun za ta yi kuka. Maimaita kalmar da Cizgi ya faɗa take, ɗanka ne kai da Hajiya Ruƙayya. Alhaji gyara zama ya yi domin ji yake zaman bai masa yadda yake buƙata ba. Ya ce bawan Allah, ban fa gane abin da kake nufi ba. Ko za a yi mana cikakken bayani? Cizgi ya ce ina ɗanku Ahmad wanda aka yi ta nema shekaru 28 da suka wuce? To ba kowa ba ne face wannan Sadiq ɗin. Kabbara aka yi ta faman yi tare da ɗimbin mamaki. Haɗe fuska Alhaji Aliyu ya yi ya ce wato kai ne ka shigo har cikin gidana ka sace min yaro. Ka raba yaro da mahaifiyarsa ka tada mana da hankali. To ka sani yau hukuma sai ta hukunta ka don ba zan taɓa ƙyale ka ba wallahi tallahi ka ji na rantse maka. Idanun Cizgi ne suka fara raina kansu ya ce Alhaji daga taimako kuma? Taimakon yaronka ne, ni ban sace shi da wata muguwar manufa ba. Amma idan wannan ne sakayyar da za ka min shi kenan. Baba cikin ɓacin rai ya ce ka ci gidanku da taimakon. Ka ɗauko yaro daga gidan mahaifinsa ka kawo shi cikin jeji ka ce taimakonsa ka yi. Murmushi Cizgi ya ce kar ku yi tunanin dan ina ɗan shaye-shaye za ku ɗauke ni mara tunani mara imani. Kallon Baba ya ce sunanka Muhammad Sani. An haife ka a ƙauyen Abuja mai suna Sabon Gari. Kana da mata wacce ake kira da Inna. Sunanta na ainihi shine Aisha. Amma iyayenta suna kiranta da Indo.
Kasuwanci ne ya kai ka Kaduna yayin da kuke neman haihuwa ido rufe, amma Allah bai ba ku ba. Lokacin da na kawo Ahmad gonarka ta gado ina sane, domin na san in har ka tsince shi za ka riƙe sa amana, za ka ɗauke sa tamkar ɗan da ka haifa. Alhaji Aliyu ya yi min alkhairin da ba zan iya taɓa mantawa ba. Idan na gani za a cuce shi, zan yi ƙoƙarin kare shi da abin da nake da shi daidai gwargwado. Ahmad ba cewa aka yi na yar da shi ba, ce min aka yi na kashe shi. Sai dai na san ko da na sha giya ba zan taɓa aikata hakan ba. Baba Sani, na san baka sani ba, to ni ne ɗan gidan Gwaggo Mero. In baka sani ba, bari na sanar da kai, Gwaggo Mero 'yarku, 'yar gidan babbar 'yarku. Na san ni mashayi ne, amma alkhairin da Alhaji ya min shi ya sa ba zan taɓa cin amanarsa ba. Cuku-cukun makarantar Ahmad zuwa Abuja ni ne na yi shi domin ku sa na sha wahala kafin na samu albashi scholarship ya taho makarantar da ke garin Abuja. Waigawa ya yi wajen Zainab ya ce, in har ba za ki manta ba, kwanaki an turo miki text kamar haka, akwai wani a makarantar ku sunan shi Sadiq M. Sani, wanda yake karanta microbiology, yana 300 level, yana da buƙatar taimako, na san ke mai taimako ce. Ki taimaka wa wannan bawan Allah ko da ta kamfanonin da mahaifinki yake da shi. Zai miki rana, za ki ji daɗin taimaka masa da za ki. Na miki wannan test ɗin babu adadi amma baki taɓa sauraron sa ba. Sai daga baya kika fara bincike a kan shi, sai kuma kika ji ba shi da makusa. Duk wanda za ki tambaya sai ya shaida miki kyawawan halayensa. A haka har kika tuntuɓi 'yan gidan nan. Ashraf shi ya ɗauke su aiki akan zai koyar da yaransa. Waigowa ya kalli Ashraf da Zainab ya ce, an yi haka ko ba a yi ba? Cike da jimantawa suka ce haka ne. Murmushi ne ya subuce mishi ya ce, na yi haka ne don Ahmad ya dawo gidansu. Na yi alƙawarin yadda ya bar gidan nan to da yardar Allah zan yi ƙoƙarin dawo da shi gidan ubansa. Kallon Hajiya Marka ya ga ta zama abin tausayi ya ce, ki yi haƙuri Hajiya, kar ki ce na munafunce ki. Ba haka ba ne. Alkhairin da Alhaji Aliyu Matawalle ya min shi ya sa na kasa cika miki naki burin. Hajiya Marka, kina da ƙyamar talakawa domin ni ne shaida. Zan iya cewa kina cikin wanda suka bani lasisi na yin shaye-shaye, domin kuwa duk wanda ya san ni a da to ya san ni mutumin arziki ne mai haƙuri, mai biyayya ga magabatansa, amma saboda wannan matar. Ya nuna Hajiya Marka ya ce, ta dalilinta na zama haka shekaru da dama da suka wuce. Ni na yi hanyar dawowarsa gida, sannan ina sane na zaɓi daidai wannan lokacin. Dalilina kuwa na ji labarin kuna hanyar zuwa gidan nan. Kowa shiru ya a falon ana ta jinjina wannan lamari, musamman Baba. A zuciyarsa ya ce, wato yana sane ya kawo min yaron nan ina gona. Ciski ya ce, idan ba za ka manta ba, ai da na ajiye jaririn ban gwada a lokacin ba, sai da na tabbatar ka kalle ni sosai za ka iya shaida ni a ko'ina, sannan na ruga a guje. Baba jinjina kai yayi ya ce, tabbas haka zancen ka yake, sai dai tambayar da muka yi maka baka ba mu amsa ba. Wane ne ya sa ka wannan mummunan aikin haka har ka yi tunanin tseratar da jinjirin? Ciski kallon Hajiya Marka ya ce, Hajiya Marka, abin da ya sa ban ce mata a'a ba, ina tsoron kar ta samu wani daban ya aikata abin da ta yi niyya. Salati aka fara yi, kowa mamakin wannan lamarin kawai ake, amma Ami ba ta yi mamaki ba, don kuwa ta san in har Hajiya Marka ce za ta iya abin da ya fi haka. Kawai ba ta so tana faɗa ne, in ba haka ba za a ce kishi take yi. Alhaji Aliyu Matawalle waigawa ya yi inda Marka take, ya ga ta saka hannu a ka, ƙiris ya rage ta fashe. Kallon Ciski ya ce, na gode bawan Allah, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Ina so ku bani waje Sadiq, Baba, Inna, Hajiya Ruƙayya da ke kuma, ya nuna Hajiya Marka. Kowa tashi ya yi, zuciyoyin 'ya'yan Marka fal da jin haushin mahaifiyarsu tare da ɗimbin da na sanin kasancewar ita ce mahaifiyarsu. Falon tsit ya yi, ya kalli Hajiya Marka ya ce, abin da kika aikata fi sabilillahi kin kyauta kenan? Me yaron nan ya yi miki da za ki raba shi da mahaifiyar shi? Da ba don Allah ya sa ya haɗu da hannu na gari ba, da shi kenan kin cuci kanki, kin cuci uwa da ɗanta. To ki sani, zamanki a gidan nan ya ƙare. Allah ya isa ce za ta raba mu da ke, ki je abin da kika shuka shi za ki girba. Hajiya Marka da rarrafe ta ƙaraso wajen Alhaji Aliyu. Tana kuka mai tsuma zuciya tana faɗin, Alhaji, ka rufa min asiri, ka yi min rai. Wallahi na tuba, ba zan sake ba. Sharrin shaiɗan ne, ka gafarce ni, wallahi ba zan sake ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.